Mawaƙi Aminu Ala ya raba hanya da Rarara bayan bashi takara. Ban nuna rashin goyon bayan hukuncin Abdul Jabbar ba. A wata hira da mawaƙi Aminu Ladan Abubakar da aka fi sani da Ala ya wallafa a shafinsa, da ya da kafar yaɗa labarai ta Alkuki, ya bayyana ya fice daga jam'iyyar ADP, sai dai bai bayyana jam'iyyar da ya koma ba, sakamakon cewar yanzu yana da ido a siyasa, yana da coordinators da sai ya tuntuɓe su kafin ya yanke wani hukunci.
Kenan.
Na bar jam'iyyar ADP a rubuce a bisa ƙa'ida.
Ka miƙa wa jam'iyyar.
Na rubuta takarda ta resignation cewa na yi withdrawing daga wannan jam'iyya. Na tura wa shugaban ƙaramar hukuma, na tura shugaban jiha, na tura ta har zuwa yawa duka masu.
Duka na jam'iyyar. To wace jam'iyya ka koma yanzu?
Eh to wannan tunda da ne nake iya yanke hukunci ni akan kaina a matsayina na ɗaiɗaiwa. Amma yanzu saboda shigowa ta siyasa, na yi ido, na samu jagorori, ina da coordinators, ina da ciyamomi da na naɗa. Misali ward ɗin nan 11 sai da muka naɗa shugabanci a ƙarƙashin zaɓe na ni akan kaina kawai ba da jam'iyya ba.
Ta ƙaramar hukumar Nasarawa kenan. Na fahimta.
Wannan ficewar ta Ala daga ADP ya ɗauki hankali inda ake bayyana ra'ayoyi. Duba da cewa Alan da kansa ya bayyana yadda mawaƙi Rarara ya faɗa da jam'iyyarsa ta APC da iyayen gidansa duk dan ya samar masa takarar da ya samu shi da abokanan sana'arsa, musamman a wata hira da ya yi a dandalin Hadiza Gabon.
Siyasa.
To kwanan nan ka yi wani post a wannan satin a Instagram inda ka yabi mawaƙi Rarara.
Na'am, na'am, na'am.
Ka ce takararka fansa ne ga shi Rarara wajen kare mutunci haka.
Wajen kare mutuncin Dauda Kahutu Rarara.
So kenan za ka iya faɗa da gwamnati akan Rarara?
To, zan dai iya neman haƙƙina da akan gwamnati akan Rarara. Saboda abin da nake so ki gane cewa gwamnati ba a iya faɗa da ita. Amma muna iya bayyana mata kurakuranta inda ta yi kuskure. In gwamnatin al'umma ce wanda aka zaɓe ta tana yin abu don al'umma ta gyara ta karɓi gyara. Amma ina iya goyon bayan Rarara in ƙyale gwamnati. Ba don komai ba saboda shi Rarara sunansa mawaƙi. Aminu Ala sunansa mawaƙi. 'Ya'yan Rarara 'ya'yan mawaƙi. 'Ya'yan Ala 'ya'yan mawaƙi. Ai shi yasa ma ya tsaya kan jiki kan ƙarfi akan aka ɗauko wannan jam'iyya, mu muka tsaya takara, shi ba shi da muƙamin komai. Muka zo ko muke yin wannan turka-turkar. Sannan turka-turkar nan ta raba shi da hanyoyinsa na samun kuɗi. In Rarara zai sadaukar da lokacinsa da hanyoyin arzikinsa da abokan mu'amalarsa na farko akan mawaƙi zama ɗan takara ci zaɓe, ya shiga wasu hali har gashi ana ta zargi, na ji ana ta reɗe reɗi a gari cewa ko wai Rarara baya zama a gari. Duk da na san ƙarya ne, don na san ko shekaran jiya mun yi mitin da shi, saboda kuma na gan shi a Kano yana ta harkokinsa. Saboda amma dai na ji ana cewa wai ana neman sa ko za a rusa gidansa ko duk waɗannan barazanar da ake yi fa Rarara ya ɗauka ne saboda mawaƙi ya tsaya takara ya tsare mutuncin harkar waƙa da al'umma da al'umma.
Sai dai duk da wani bugun ƙirji da ya yi akan Rararan a wancan lokaci da ya bayyana takararsa fansa ce ga Rararan. A cikin ƙasa da wata ɗaya sai aka jiyo shi yana wancan batu na barin jam'iyyar ba tare da ya bayyana me aka yi masa ba, duk da halaccin da ya bayyana an yi wajen nema masa takarar. Baya ga wannan, a hira an yi Ala tambaya kan wata jita-jita da ake na cewa ya nuna rashin goyon bayansa ga hukuncin da aka yanke wa Abdul Jabbar Nasir Kabara a kwanakin baya, wanda Ala ya kalubalanci batun kasancewa an ce jita-jita ne.
Kwanan nan akwai wani rubuce-rubuce da ya dinga yawo na cewar wannan ko yana da alaƙa da siyasa, cewar an ce akwai an yankewa wani malami hukuncin kisa kwanan nan akan da ake masa zargi ya yi ɓatanci ga Annabi Rahama.
Na'am. Na'am.
To an ji ka fito duk da wannan ba mu da tabbaci, amma yanzu tun daga mu tare da kai sai an mun ji ka fito kana cewa ai wannan abin ba a yi masa adalci ba, ko kuma kana da wani ra'ayi akai.
Ha, ka ce baka da tabbaci kuma ka ce an ji na fito ina cewa.
Ai jita-jita a gari ai ba za ka bar ta ba. Mu shine abin da muka ɗauko yanzu muke tambayar ka.
To yanzu kafin na amsa wannan tambayar, ina so a matsayinka na ɗan jarida akwai abin da ake kira balancing. Wato in ka ji abu sai ka zo ka samu wanda aka yi abin a kansa ka ji ya zahirin magana take.
Sai dai wannan batu na nuna rashin goyon bayan hukuncin masu yaɗa batun na la'akari ne da yadda jim kaɗan bayan yanke hukuncin Ala ya fito ya wallafa karatun Sheikh Abdullah Gadon Kaya da yake magana kan wani ɗan daudi da ke shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana ya ƙara da raddin da Abdul Jabbar ya yi kan hadisin da kuma maganar wani malami Sheikh Mai Kwano da Alan ya saka a dai lokacin da ana ruruma hukuncin da ke kira kan 'yan izala masu fito da abubuwan da ke cikin littafansu na kafirci. Wanda da wannan masu tsokaci suka dogara da cewa hukuncin da aka yi wa Abdul Jabbar din yake kalubalanta duk da bai ce uffan ba.
An
Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Urwa ya ruwaito daga Nana Aisha, wani mutum yana shiga gidan manzon Allah, irin 'yan daudun nan ne, muhannas ne, irin 'yan daudun nan ne, aka ce su suna ganin yana cikin ghairi ulil irbati min al-rijali. Wata rana ya shiga gidan Annabi, yana nan a wajen ɗaya daga cikin matansa, sai shi ɗan daudun sai ya zo yana bayanin wata mace a gidan. Ma'ana ya je wani gida tunda an ɗaga mai ƙafa. Hadisin Bukhari ne da Muslim suka rawaito shi. To kaga a nan gurin illar shine shi an ce an ba shi dama ya shiga kan mata saboda bai da wata sha'awa ta mace. Galiban ɗan daudu wani ma baya aure, dan shi ai ji yake shi kansa ma mace ne shi kansa, sai ya ɗaura ɗan kwali, ya saka zobe, ya rinka tafiya yana ɗaura zani, yana gantsara, wai shi.
A nan nake cewa ku sa hankalinku ku kalla, a kawo fikihun da hikimar yin haka. Dole sai mun gaya wa duniya 'yan daudu na shiga ɗakin matan annabinmu. Wace hidima muka yi wa kanmu? Wace hidima muka yi wa annabinmu? Wace hidima muka yi wa addininmu kan yaɗa wa duniya 'yan daudu na dabdala a ɗakin matan annabinmu? Ko da an ya kamata mu ɓoye, tunda dai mun yi imani da shi, kuma abin nan ba mai kyau ba ne. Don da mai kyau ne da ka gaya wa kanka, da mai kyau ne da ka gaya wani naka. Ba su faɗa ba 'yan daudu na dabdala ɗakin Abubakar. In ka faɗa ka za su yi farmaki kanka. Yanzu wannan misalin da ne a gun wani ne ridda na kaji sheki, kaji matsiyaci, kaji inda ya karkata. To na ji ko me za ka faɗa faɗi, amma ka tuna cewa annaba aka gaya na ji ciwo. Misali kawai ne ma, ni ban ce an yi ba, amma can gashi na isnadi Bukhari na ta maimaitawa. Ummu Salama ta ce ni da ɗan daudu muna zaune a ɗakin annabi.
Ya cancanci duk wani ɗan ɗariƙa, batijjane ne ko baƙadire ne, da duk wani ɗan shi'a wanda shi ma ya yi ƙarfin halin fito da abin da ke ɓoye a cikin littattafansu na kafirci. Don haka ahlus sunna gare ku, ku ƙalubalanci 'yan ɗariƙu, ku ƙalubalanci 'yan shi'a su fito da ɓoyayyun abubuwan da ke cikin littattafansu, su karanta su, su faɗe su, su yi kira zuwa gare su, domin kuma ku kai su ƙara kotu. A ɗauko muktasar da littafin Ashafa, su kaɗai sun isa su ma a zarta masu da hukuncin kisa. Kada ma a je nesa, littattafan nan biyu da suna cikin littattafan da ake hujja da su a ƙasar nan.
Game da wannan zargi dai ga abin da Aminu Alan ya ce.
Kuma abin da ya fi bani mamaki da jita-jita da mutane suka rinka yi, suna ta yayata maganganu nan da can da kafafen sadarwa, har da ma wai wasu jaridu, kai har ma a mumbari, akan mumbari na masallacin Juma'a an ce akwai malaman da suka yi huɗuba ta Juma'a sukutun da guda akan sunana, akan wannan abin na jita-jita da kake faɗa. Wannan abin ya cika ni da mamaki, har nake tunanin wa'in irin ba'arin al'umma ne da wannan aikin. Yanzu a ce malami wai ya busa makirfon ya hau kan mumbari yana kalubalantar wata magana da in aka tsiye shi ba zai iya nuna ta ba. To wannan malamin har ya kamata ya zama jagoran al'umma, ya sallah, ya zama makaryaci, ya zama azzalimi. Ina aya alqur'ani da take cewa idan fasikai sun zo muku da wani abu, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Haka alqur'ani ya ce zuwa ila akhir al-aya. Idan fasikai suka zo muku da wata magana, ku bincika, saboda kar ku yi hukunci da ka. Addinin musulunci bai yarda da wannan ba. Kamar yanzu yanda kake tambaya ta, ai ka kuɓuta cewa ka faɗi wannan magana da wani ya karya kansa, ya lankwasa biransa, ya rubuta ya ce Aminu Ala ya ce, a ina ya ce babu. To waɗannan irin al'ummar inda wani addini da suke yi wanda ko wani wata ƙungiya ta addini in ina cikin ta fita zan.
Kamar ya?
To ai ta azzalumai ce. To ai zalunci ya wuce kai wa mutum kage, ya kai mutuƙa gaya. Sannan al'umma suna da ikon bayyana ra'ayinsu. Akwai ra'ayi wanda bai saba dokar ƙasa ta ba da dama ɗan adam ikon faɗi da bakinka. To ni a nan abin da zan iya cewa kawai, ba na buƙatar ma na ce wani abu ko wani magana kare kai, ai bata ma taso ba. To kare kai na auren To kai ba kotu ba, kai ba mai executive power ba, kai ba jami'in tsaro ba.
ba kai rubutu.
Wanda duk aka baka hurumin in zo gaban ka ne in ce maka.
To amma baka ganin wannan din tana daga cikin siyasa ne janyo har aka fara siyasar da
To ai yanzu ka gashi suna ganin cewa to wannan wani mutum ne da ya fi ƙarfin shari'a, gashi nan duk abin da suke ganin cewa sun ce shari'a ce na ƙaryata, kuma sai suka shari'a bata mun komai ba, saboda ai shari'a ba ta mahaukata ba ce, ta masu ilimi ce da kuma bin dokoki na kundin tsarin shari'a. Ni ina jan hankali akan al'ummar musulmi su sani cewa wannan addini na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama addini ne wanda ni ba shigarsa ne ba, ni tashi ne na ganna a ciki. Ga duk wata aƙida da ka sani ake shigarta a yau, ban san wa'in hanyoyi ake bi a shiga ba. Kuma da a ce ma ni za a bani zaɓi ko kuma ina da ƙarfin gwiwa ko ƙarfin zuciyar shiga wata ƙungiya ta addini, to da a cikin ɗariƙa zan zaɓa shiga. Ka san me yasa? Saboda na gano a cikin 'yan ɗariƙu suna da ƙwazo ne, ƙungiyoyi ne na masu ƙwazo waɗanda sun gama wajibansu kuma suke ƙarawa kansu wani overtime kuma su mai da shi wajibi. Misali kamar ɗariƙar Tijjaniya, kalmar la ilaha illallahu, istighfari da hailala da salatin annabi, istighfari, la ilaha illallahu, salatin manzan Allah, su ne abin da suka kallafawa kansu sai sun yi kullum wajibi. To ni ina ta kokowa da farilla da sunna, to balantana in zo kan mustahabi, balantana in zo kan kuma wani abu na overtime da zan kara.
Baka gama da shi ba.
To kaga wannan wani abu ne na mujtahidai, na mutane hazikai. To da a ce ina da ƙarfin gwiwa, ni mai ta wani mawaƙi da yake cewa bana nafila ta farillan ma da ƙyar nake iyawa, har yake cewa wallahi ni kam ranar zunubi ta doki kaina a cikin babban tawadi'u.
Na'am.
Allah ji kan Rabiu Usman Baba a cikin waƙarsa ta Muhammadu Rasulullahi yake faɗin wannan.
Na'am. Sallallahu alaihi
To waɗannan mutanen sun bani tsoro matuƙa gaya.
Musamman lokacin da ga wannan rubutu.
In ka shiga cikin wannan jam'iyya ko kuma wannan ƙungiya, baka wannan ƙungiya sunanka kafiri. In ka shiga cikin wannan baka yin wannan sunanka kafiri. In ka shiga cikin shi'a baka yin sunna sunanka kafiri. In kuma ka zauna ka ce ni musulmi ne, ƙungiya ta ita ce ƙungiyar addinin musulunci, musulmi ne ni, ina bin koyarwar, ina bin addinin musulunci, saƙon Allah akan harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai a ce kai kuma munafiki ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan duk ƙungiyoyin ma suna da lokacin samuwar su, wani lokaci ne takaitacce. Gashi kana ganin yanzu dubi Qatar yadda suke amfani da harkar ƙwallon ƙafa suka isar da saƙon addinin musulunci, dubun dubata al'umma suka musulunta. Duniya ta canja. Ka zo kana ikirari, kana ta hauma hauma, kana ta bige bige, wani dan wuta ne, wani ba mai addini ba ne, mawaka kafirai ne, mawaka ba addini ba ne. Duk mutumin da kace ba shi da addini, ai inda aka rasa addini sai kafirci. Wannan matsalar ita ce take damun mu yanzu. Kowa kawai in ya busa makirfon sai ya hau mambari ko ya buɗe masallaci sanda ya ga dama.
To waɗannan ba su ne ƙwararru a cikin addinin musulunci ba?
Ka zo ka dinga ba da fatawa yanzu akan harkar addinin musulunci. Kowa ne zai zo ya fatawa, kowa ne zai zo kawai ya ja al'umma, shikenan mun rabu da yan tatsi ne, mun zo muna kirkirar yan alatsi ne. To yanzu in banda yan alatsi ne, yanzu kawai daga cewa ala ya ce sama da mutum dubu nawa kawai suna yan alatsi ne, kawai alatsi ne, alatsi ne.
Kuma ala bai ce ba.
To alatsi ne, to alatsi ne ma tarbiyya ce, ɗabi'a ce. La tal'anul makhluqin, haka aka ce, fatarja'u la'anatu alaikum. Masu la'antar ababen halitta, la'anta sai ta dawo zuwa gare ku. Wannan mafita ce a cikin addinin musulunci? Wannan siffofi ne na irin waɗanda za mu bi akan addinin musulunci? Mutane za su yi siyasa su zo su shiga siyasa kawai, amma addinin musulunci ya fice irin addinin da za a yi wa taka haye irin haka. Addini ne na hujja, addini ne na ilimi, addini ne na dalili, addini ne na ikhlasi, addini ne na taslimi, miƙa wuya zuwa ga Allah.
To amma
Kuma akwai ahalin abin wanda a ko ina suke irin su ne ya kamata su yi magana akan addinin musulunci. Amma yanzu gashi an ba yan bani na iya, yan kama wuri zauna, sun haifar mana da yan alatsi ne.
Kamar yadda kace ba ƙwararru, ba a la'akari da ƙwararru a cikin addinin musulunci.
Gashi sun haifi yan alatsi ne. Ni da shafi na, ni da wayata, ni da in na saka abin da baka so sai ka wuce. Ni ban ma shiga shafin ka ba, san ma me kake tura ba. Mu ne muke da kyakkyawar halayya fa. Mu ne muke da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda i musuluntar da duniya, i ɗora duniya akan tafarki da kyakkyawar mu'amala. Duk wani mukarimul akhlaqi yana ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma yau ka bige kawai kana waye da kan mutane akan cewa amma a janibin mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna mushrikai ne ko suna wuta, wal iyazu billah. Wannan in mu mun san wannan, ka koya mana wannan, me ya kare mu da shi a cikin addini? In ba mu san wannan ba, me ya tauye mu a cikin addini?
Banda fitina da neman followers. Wasu malamai da Allah da suke kiran kansu malamai su taho mu matsa kalangu kawai mu tafi neman duniya.
Mutane followers suke nema kenan. Su ma su zama a ta waƙa tare?
Gara ka matsa kalangu ka faɗi abubuwa na bajinta na art, ka san kawai hauma hauma kake yi.
Da fasaha ka, eh.
Amma harkar malanta ba haka take ba. Harkar malanta maslaha ce, harkar malanta uzuri ne. Dukkan al'umma da ka sani so ake yi in mutum ya yi kuskure a ɗora shi akan tafarki, ba so ake a rasa shi ba, ba so ake halaka ba, ba so ake zama ɗan wuta ba.
Haka ne.
Amma mutane kamar rige-rige kuke wajen rabon kaulasan.